Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Turken Gida, kashi na 62. Motar mu ta tashi 10 saura, ba mu isa Kano ba sai 2 na rana. Daga tasha nawa a daidaita zuwa gidana, ba kowa a gidan, sai da na saka mukulli na buɗe gidan na shiga. Ko ina yayi ƙura. Na shiga cikin bedroom ina na ajiye akwatin hannuna da jaka, sannan na zare mayafina na shiga toilet. Na kama ruwa na yi alwala, na taho ne sallah. Ina idarwa na tashi na shiga kicin. Shi ma duk dai yayi ƙura, amma dai ba a yi amfani da komai ba. Gas na kunna na dafa ruwan zafi na sha tea, sai kwai da na soya guda uku. Bayan na gama na koma ɗaki na ɗauko wayata, kamar in kira shi sai na fasa. Domin ba mu umarnin ya Hamza ba, jiya ban neme shi ba, shi ma bai sake nema na ba. Ina da tabbacin wataƙila ya sake kiran ya Hamza ne, shi kuma ya faɗa masa na ce yau zan koma gida. Ganin ba zan iya kiran shi ba sai kawai na tura masa saƙo, na dawo gida. Ina gama tura masa, sai na kira wayar Salisu direba. Bayan mun gaisa, na ce masa yau in ya ɗauko su Jidda ya kawo min su gida na dawo. Ina ta min sanda zuwa. Na gama waya da shi kenan, Balaraba ta kira ni. Tana faɗa min Saude ta sauka. Duk sai na ji ɓacin raina ya tafi. Ina mata barka ta sami mai gida tunda namiji ta haifa. A lokacin da kira wayar sai mijinta ya ɗauka. Ya ce tana wanka, da yake ba asibiti ta haihu ba, a gida ne, amma sun kira unguwar zoma. Mun raba akan cewa in ta fito zai faɗa mata za ta kira ni. Sai ko gashi tana fitowa ta kira ni. Muka yi magana, abin hamdala shine ta haihu lafiya ba wata matsala. Ni mata magana za ta dawo gida ne? Ko a nan za ta zauna? Sai ta ce min ita bata sani ba. Ni ko na ce mata gwara dai ta dawo gida. Gila a kula da ita ko bayan suna ne. Sai ta ce min za ta yi magana da mai gidanta. Na ce ya kamata. Na ɗan kwanta sai la'asar sannan na tashi ne sallah, sannan na fara gyaran gidan. Na share ko ina na goge na saka turaren wuta. Gidan ya fara ƙamshi. Duk da na gaji ban zauna ba, na fara tunanin abin da zan dafa. Na duba freezer na sai na ci karo da miyar da ne ana gobe tafiya ta. Tana nan ba ta yi komai ba. Kuma ina da sauran kayan miya da kayan lambu. Sai dai duk sun bushe, sai na kwashe su kawai na zubar. Har da masu kankana, su ma duk kankara ya sa sun yi wani nakwa-nakwa saboda daɗewa. Sai kawai duk na kwashe na zubar a bola, na goge freezer. Miyan na sake gyarawa na dafa mana farar shinkafa. Na gama shi da saura na yamma na goge kicin ɗin, sannan na je na yi wanka. Na fito kenan ina saka kaya na ji ana buga gate. A raina na ce, to ‘yan makaranta sun dawo. Wani riga da wando na saka Pakistan ne. Rigar ja ne da baki, ba ta da hannu, sai daga ƙasa an ɗan zoɓo ta. Sai wando sakakke ne bai kama min jiki ba. Sai na saka hula baƙa mai kwalliya ta sama. A can Kaduna Amina ta yi min shi, duk da bata wani iya kitson ba. Amma na gaji da kan ya tsufa. Sai na tsaifi na ce ta yi min ko kala ba ne. Shi ne ta sarga min shi haka, kuma gashi bata kama shi da kyau ba, duk ya fara sukurkucewa. Hakunya nake ji na buɗe kan a gaban mutane. Silifas ɗin cikin gida na saka, sannan na saka mayafi na fita zuwa harabar gidan. Na buɗe ma yara ƙofa. Suna gani na hajji da sai da suka faɗa jikina suna min oyoyo. Na tarbe su cikin farin ciki. Da gaske na yi kewarsu sosai, musamman ma surutun bibi. Salisu bai tafi ba, nama in ya kawo sai ya tabbata an buɗe gidan sun shiga yake tafiya. Mun gaisa da shi, yi min barka da dawowa. Ni kuma na ce ya gaida iyalan nashi. Na rufe gida muka dawo cikin gida ni da ‘ya'yana. Baby, ciwo kika yi? Na ga kin rame ne. Na faɗa ina ta taɓa wuyanta lokacin da muka dawo cikin gida. Ta yi zazzaɓi na kwana 2 a gidan Anti Gimbiya. Jidda ta bani amsa. Sai na zauna saman kujera na jawo baby, ta zauna saman cinyata. Ina shafa fuskar ta nake faɗin. Ayya, sorry my princess. Umma ta tafi ta baki ko? Sai baby ta fara tura baki tana faɗin. Umma, ni dai kake ƙara tafiya baki tafi da ni ba. Ina ta kuka. Abba sai ta cewa zaki dawo baki dawo ba sai da aka daɗe. Dariya ne ina mai rungume da kafin na ce, ba zan ƙara tafiya na baki ba my princess, insha Allah. Jin haka ya saka ta fara tsallan murna. Ita dai Jidda na zaune tana murmushi. Ranar ni na taya baby cire kayan makaranta ta saka na gida. Jidda ma ta sauya ta fito na zuba mana abinci a plate muka ci tare. Na sha labarai wajen baby, duk abin da ya faru da bana nan sai da ta faɗa min. Jidda na gefe tana cin abincinta, tak bata ce ba. Ashe ranar da na tafi ranar daga makaranta ya ce Salisu ya kai su sharaɗa, ba su ma kwana a gidan ba kenan. Bayan mun gama, Jidda ta tattara komai ta kai kicin, ta kuma share inda muka bata. An kira magariba muka yi alwala muka yi sallah a falo, muka yi azkar, sannan na ce mun daɗe ba mu yi karatun Alkur'ani ba, su ɗauko mu yi karatu. Ba mu muka tsagaita da karatun ba sai da aka kira sallar isha'i, sannan muka dakata muka yi sallah. Muna idanwa na ce su yi aikin makaranta, ni kuma sai na shiga cikin na ɗauki wayata ina dubawa, sai na ga yallaɓai ya yi min saƙo. Ya yi kyau. Abin da ya ce kenan a saƙon nashi. Ƙaramin tsaki na ja na danna delete, saƙon ya goge daga wayata. Data na kunna, ina ganin saƙonni na ta shigo min.
Masu tambayar hijabai ne daga 'yan makarantar mu ta BUK. Dama suna siya tunda duk na yi musu talla. Na amsa ne ta binsa da cewa cikin satin nan za a kawo. Tunda ina Kaduna ma mun yi magana da mai ɗinkin hijaban. Lissafi kawai za mu yi na tura masa kuɗin shi. Sannan na fara tunanin yadda zan inganta kasuwanci na. Shi yasa a IG ne ta following ɗin masu ƙananan kasuwanci domin daga yadda suke marketing ɗin kayansu. Sai na fahimci ina buƙatar suna da leda da za a saka ma kowa hijabin shi. In ya siya, shi ma duk inganta kasuwanci ne. Sannan ina buƙatar ɗinka hijaban in different style. Ma'ana kowane ne ɗinki ya kasance ana samun bambanci sosai da ganin abu unique a hijaban da nake siyarwa. Sannan akwai buƙatar na ƙara da wani abu. Ni kaɗai na zauna ina ta tunanin da me zan ƙara. Na fi son abin da ni kaɗai nake siyarwa, ko ba ma ni kaɗai ba, to ya kasance bai yi yawa ba. Lamarin ya kai hatta littafi da biro na ɗauko, na fara rubutu, har takalma na saka da atamfofi, amma sai na ji hankali na bai kwanta da su ba. Sai kawai na saka underwears irin su pant, brassiere, skirt, gajerun wanduna da dogaye tare da sleeping dress. Sai na ji na fi karkata ana. Sai na fara tunanin sunan da zan saka a jikin logon kasuwanci na. Daga ƙarshe da na ga na matsa ma kaina da yawa, sai na ajiye zuwa da safe. Amma waya na hannuna ina ta shige-shige, ina ganin sunayen da mata ke sanya ma kasuwancinsu. Very interesting. Ina cikin shige-shige na, sai ga kiran Sarayya Di Bujuwa Habal. Da na ga kiranta sai da na ji kunya, na daɗe ban neme ta ba. Dama ina shirin neman ta ne muka samu matsala da yallaɓai. Ta ce kwana 2 bata ji motsi na ba, shi ya saka ta kira ni ta ji ko lafiya. Ina dariya na ce, lafiya ƙalau wallahi. Kwanaki can ne na kwanta a asibiti da yake na samu bari. Subhanallahi, sannu. Allah ya kawo mai albarka. Na amsa mata da amin. Sai ta fara yin magana tunda na yi bari ai ya kamata ne gyara. Sai na ce mata zan yi insha Allah. Amma ba ni da kuɗi a hannu. In na samu zan yi mata magana. Haba mata injiniya. Ni da ke ai ba haka a tsakaninmu. Kawai ki lissafin abin da yake so, mai delivery da safe sai ya kawo miki. Sai na kasa ce mata komai. Tabbas mun saba. Ko ba ni da kuɗi a hannu tana bani kaya. In na samu sai na tura mata. In na ce zan yi mata wani bayani ba za ta taɓa ganewa ba. Sai kawai na ce mata zan tura mata ta wasu abubuwan da nake so. Da haka muka yi sallama. Sai ne tsoro ina tunanin ko gyaran me zan yi? Na gyara ma wanda ya gaji da ni ko na ce na fara tsufa na rage daɗi shi ya saka yanzu yallaɓai ya daina marmari na. Na so na sha kayan lambu ne su kankana da rake da za su ɗan tada min ni'ima saboda amfanin kaina ba domin shi ba. Amma ban yi niyyar siyan wani magani na sha ba. Shi ya saka ma na share Sarayya kawai ban tura mata ba. Na dai kirawo Aisha Lami na ce ta aiko min da lotion sai shower gel saboda na waje na saura kaɗan ya ƙare. Mu raba da ita akan cewa da safe zan sanya mata kuɗin. Hankali na yayi kan wayata, shi ya saka ko shigowar mota yallaɓai ban ji ba, sannan ban ji maganar yaran ba. Ina kwanciyar da ciki a saman gado ya shigo ɗakin, ba domin ban san shigowarsa gidan ba. Da a ce na sani da ba zan taɓa daga idanuwa na kalle shi ba. Amma tunda a cikin rashin sani ne, ina ɗagowa muka haɗa ido huɗu da shi. Da sauri na mai da kaina kan wayata, saboda sai da na gan shi sai na ji wani irin kunci na mamaye min zuciya. Na so na daure ma zuciyata ko sanin da zuwa na yi masa, amma na kasa. Shi ya saka ni kamar ban san da shigowarsa ɗakin ba. Shi ma ina ga yana jira ne na fara yi masa magana. Shi ya saka har ya ajiye karamar jaka hannunsa saman durowa ɗin gadon, tare da agogon fatan da ya cire daga hannun shi. Ya fita bai ce min sannu ba. Ni ma ban ce masa ba. Ina kwance inda nake. Ya dawo ya tuɓe kayan jikinsa daga shi sai gajeren wando, ya koma toilet. Duk ina kallon shi da wutsiyar ido, sannan na raka shi da hararar da bai san ina yi ba. Har kuma yi wankan shi ya fito ban tashi ba. Ya shafa mai sannan ya saka sauƙaƙƙun kayan zaman gida. Ya fita can wajen su Jidda. Ni kuma na daɗe kan wayata, sai wajen 10:30 na kashe data. Ni ma na miƙe na faɗa toilet na kama ruwa. Sannan na zo na saka kayan bacci, na shafa wuyana da hannu na humra. Sannan na kwanta. Har ina kashe wutar bedroom ɗin. Kuma cikin ikon Allah bacci ya ɗauke ni. Ban tashi ba sai 4:30 na asuba, na je na kama ruwa na yi alwala. Na zo na shimfiɗa sallaya na tada sallah. Ina kan da duman yallaɓai ya tashi, lokacin an fara kiran sallar farko. Ni kuma na gama na filfiluna ina ta jan ba. Ko kallo bai ishe ni ba, kamar yadda shi ma bai nuna ma ya san ina gidan ba. Ina idar da sallah asuba na tafi ɗakin sa Jidda, muka yi azkar da karatu. Bayan mun gama muka shiga kicin. Ni da Jidda muka yi abin karyawa. Kunu na ji ina son sha, tun jiya dama na jiƙa geron, sai na wanke na niƙa shi a blender. Jidda kuma ta wanke wake, shi ma na niƙa shi a blender. Ni na dama kunun da tsamiya. Jidda kuma ta fara tuyan ƙosa. Daga baya na karɓa na ce ta je ta shirya kai ta makara. Ni da 'ya'yana muka karya, lokaci na yi Salisu ya zo ɗaukar su suka wuce. Ni kuma daman na ci na ƙoshi sai nake shingiɗa kan kujerar falon sa Jidda. Tibin a kunne sai na ɗauki remote na sauya tasha zuwa Arewa 24. Suna maimacin shirin Daɗin Kowa. Ina nan zaune ina kallo sai na ji motsin fitowar yallaɓai. To sai ido na kalle shi, ya fito daga shi sai dogon wando da farar singlet.
Yallaɓai hauni ƙiba ya narka. To in ba ido na ƙarya ya min ba, har da tumbi ya fara ajiyewa. Ya samu duniya. Yau ɗin ma na so na daure na gaishe shi, amma sai na kasa. Ƙara ma sautin talabijin ɗin ne zuwan ko ya yi min magana ma ba zan ji sa ba. Ina zaune nan ya zo ya wuce ni zuwa kicin. Ai ban gama mamaki ba sai gashi ya fito da mug cike da kunu, sai plate shaƙe da ƙosai. Dama ni ban shirya masa nasa a saman dining ba, a kicin na ba komai, shine ya shiga ya gani ya nema ma kansa mafita. Baki na saki ina kallon shi, ya zo ya zauna saman kujerar da ke fuskanta ta. Har yana haɗe ƙafafuwana, ya kuma jawo center table ɗin da ke tsakiyar falon zuwa gaban shi. Ya ajiye mug ɗin kunun da plate ɗin da ya sha ƙosan a ciki. Remote na gefe na ya taso ya zo ya ɗauka, ya sauya tasha zuwa MBC Action. Ina ga ya so ne magana ne, sai kuma ya ga na miƙe tsam na wuce ciki na basa a nan. Ban san yadda ya ƙare ba, ina shiga ciki na kwanta sai bacci. Tashi kawai ne na ga bashi a gidan ya fita, a raina na ce ɗan rainin wayo. Ranar da yamma Salisu ya kawo min cefane. Shi na ba mu kuɗi ya je ya siyo min kayan marmari. Ni fruit salad na sha. Sannan na faɗa masa da safe direba zai kira shi. Za a kawo min hijabai daga Zaria, zai karɓo. Dama tunda Musbahu ya yi aure, sai na koma Salisu ke karɓan kayan a tasha. Haka muka yi ta zaman doya da manja tsakanina da yallaɓai in yana gida. In kuma yana gidan Gimbiya yakan zo duba mu da daddare. Har kuma ya gama zaman shi ya tafi, ko ma ya gani ba magana. Ya san hali na sarai, na iya gaba. Shi kuma ina ga jira na yake na je na bashi haƙuri, tunda ni ne masa ba daidai ba. Ni kuma a raina na ce wallahi yayi kaɗan. Ina yin abinci na ajiye masa nashi a saman dining, kuma ba kunya yake zama ya narka ma cikinsa. Na san Hajji ta fahimci tsakanina da abban nasu ba zaman lafiya, domin tun tasowar ta ba haka ta ga muna gudanar da rayuwar mu ba. Shi ya saka ta tsarin in ya shigo gidan ta biyo ni ɗaki ta faɗa min ga Abba, ni kuma sai na ce ta je ga nan zuwa. Kuma haka zan yi ƙememe ni ki fita. Sai dai su in yana son wani abu ya ce su yi masa. Tun yarinyar bata fahimta ba, har ta fara fahimtar ba jituwa a tsakaninmu yanzu. Ranar da yana gidan Gimbiya ya zo mana sallama da daddare, ina ɗaki ina rubuta waɗanda suka karɓi hijabai, ba su bani kuɗi ba. Ta shigo tana faɗa min ga Abba ya zo yana falo. Sai da ni mata wani kallo sannan na ce, "Kin kika ƙara zuwa min ɗaki na da wani iya yin ga Abba ya zo, sai na yi fata-fata da ke wallahi." Sai Jidda ta kasa magana ta tsaya tana kallo na, kafin ta ce, "Amma fita ki bani waje. Shi bai san inda nake ba ne? Ko sai kin zo kina damuna? Ki sake dawowa ki gani in ban yi miki bugun tsiya ba." Ai Jidda da sauri ta fice tana mai rufo min ƙofa. Na bi ta da ƙofa ina faɗin, "Ka ji min nusar yarinya." Sai da ni kifci sannan na ci gaba da rubutu na, amma a ƙasar raina ina jin zafin shi. Ai ya san inda nake. Tunda bai neme ni ba ni ko me yasa zan nuna na san da zuwan shi? Jira yake har yanzu na zo ina ba shi haƙuri? Lalle ko bai san taurin kaina ba ne shi yasa. Wallahi ba zan ba shi haƙuri ba, domin ni ban ga laifin da na yi masa ba. Sai ma shi yi min laifin da yake buƙatar ya bani haƙuri. Amma ya yi fuska yana jiran ni na fara ba shi haƙuri. Ai ko sai dai ya bushe. Da safe Amina ta kira ni bayan mun gaisa tana min tambayar banza. Wai na faɗa mai yallaɓai na yi ɓari kuwa? Ƙaramin tsaki na ja kafin na ce ban faɗa masa ba, wani abu ne? Kai ya Sadiya, ai ya kamata ya sani ko? To ke sai ki faɗa masa tunda ya kamata ya sani ɗin. Sai ta fara dariya ƙasa-ƙasa tana faɗin Allah ya bani haƙuri. Sai na fara masifa ina faɗin ai bai nemi ya sani ba tunda na dawo baya min magana, bai ma san ina rayuwa ba. Sai ni ce zan bi shi ina faɗa masa na yi ɓari? Ashe ma yana gabana kenan. Sai Amina ta kashe wayarta ta bani ina ta masifa ni kadai. Haushin kowa nake ji, yanzu ina shiri zan je Ɗorayi saboda Balaraba ta kira ni kan zuwa Jigawa gobe. Sunan Saudi, daman na ce zan je. Da safen ba a gidana ya kwana ba. Saƙo na tura masa, kuma har na gama shiri na na fita bai dawo min da amsa ba. Sai da na fara biyawa gida na gaida Gwaggo. Alhaji baya nan ya tafi shi duba gonakinsa. An kusa fara noma, damuna ta fara mana sallama. Na ɗan jima a gidan sannan na shiga gidan Saude. Masu zuwa sunan ƙannenta ne guda biyu, sai ƙannen Saude da maƙota. Hawa gobe za mu tafi, sai jibi mu dawo tare da Saudan gaba ɗaya. Tunda mijin ya amince ta dawo gida ta yi jegonta. Sai azahar na baro Ɗorayi bayan na yi sallah a gida. Shagon Amnesty na biya, ne tsifa, sannan ne salon. Yau ma sai da ta yi min magana ya magana buɗe shagona. Na ce mata yana nan, soon insha Allah. Ban ji a raina zan haƙura da burina ba, so kawai nake yi na tsaya da ƙafafuna. Amma sai na cika burina na buɗe shagon salon insha Allah. Daga nan na dawo gida. Sai ma da na dawo gida ne na duba wayata na ga saƙon yallaɓai na a dawo lafiya. A raina na ce, aikin bar in ji tusa. Na fara shirin tafiya Jigawa suna. Dama tuni na siya atamfa wajen DJ Collection da Pampers tare da rigar yaro. Sai na haɗa mata da setin mayukan jarirai. Ina da ‘'yan kunnena da su ne amfani da daddare. Dama yallaɓai zai dawo gidana. Shi ya saka sai da na bari ya shigo gidan yana falo tare da su Jidda. Sai na fito na kira Jidda.
Tana zuwa na ce ta je ta faɗa ma baban da gobe zan je Jigawa saboda ta haihu. Naga ta tsaya tana kallo na, amma yadda na haɗe rai ne ya saka bata samu damar magana ba. Ta wuce ta koma falon, ni kuma na koma bedroom na zauna ina jiranta. Can ba daɗewa sai gashi ta dawo da kuɗi a hannunta, sababbi 'yan dubu. Ta miƙa min tana faɗin, Abba ya ce Allah ya kiyaye hanya. Ban karɓa ba, na bi kuɗin da kallo kafin na ce, wannan kuɗin fa? Shi ya ce na baki. Karɓa ni na ƙirga, 10,000 ne cif, kamar wata almajira. Ai ko sai yadda ni masauda ya fi ƙarfin 10,000, balle a zo maganar kuɗin mota. Me da mutum da kuɗin ne? Sai ta ƙi karɓa ta tsaya tana kallo na. Ki mayar masa, na gode. Kuma yarinyar sai ta ƙi karɓa. Wani kallo ne mata kafin na ce, ki karɓa mana. Sai ta nuƙe hannu tana faɗin, Umma kake haka. Bai kamata Abba ya baki kuɗi kuma ki ce ba za ki karɓa ba. Baki na saki kawai ina kallon Jidda. Wai tana faɗa min abin da ya kamace ni. Kuma Umma ni dai ba zan iya mayan masa ba, sai dai ki mayan masa da kanki. Kafin ta rufe baki na watsa mata kuɗin a fuska, na miƙe ina faɗin, ke da kuɗin kar ki bari na buɗe idanuwa na ganku a ɗakin nan. Ki kwashe su salin alim ki fice ki bani waje Jidda. Amma sai ta tsaya za ta min magana. Ai ko na daka mata tsawa ina faɗin, ki fita na ce ko? Sai ta duka ta tattare kuɗin ta fice cikin sanyin jiki. Na dafe kaina ina tsaki. Jidda ma laifina take gani. Ubanta na yi min wulakanci tana ƙoƙarin kare masa saboda ba ta da tunani sakariya ce. Ni kadai a ɗaki ina ta masifa. Sai ma na tattara kayana da duk abin da zan buƙata. Na kai ɗayan ɗakin na can na kwana. Da asuba ma kuma mun haɗu. Na fito daga cikin ɗakin, shi kuma ya fito daga toilet, muka kusa cin karo. Yayi baya ni ma ne baya. Ya kuma kalle ni, ni ma na kalle shi, amma kowannen mu sai ya kau da kanshi. Ya shiga ɗakin baccin mu, ni kuma na shiga toilet. Tun safe na shirya, 8 da wani abu na safe aka kira ni an samu mota ana jira na. Kuma ga yallaɓai bai fita ba. Ba domin yana falon shi ba da ba abin da zai hana ni tafiya ta, ban yi masa sallama ba. Amma ganin shi a falo ya saka na fito, ni masa sallama. Na ce na tafi. Amma mutumin nan yana ta duba a system ɗin shi, bai ko ɗago bai ce min Allah ya kiyaye hanya. Kamar zan ce masa zan yi kwana ɗaya, amma yadda ya nuna min halin ko in kula, ya saka ni tafiya ta ba tare na yi masa magana ba. Amma har na kai ɗorayi raina yana ƙuna. Na fara shiga gida na gaida Gwaggo, na iske a ‘yan Abubakar, wai Zaituna ta tafi Funtuwa biki. Na ce sai su ɗebe miki kewan Alhaji Gwaggo. Ƙarfe 10:30 muka kama hanya a gwab da aka yi mana shata. Balaraba 5,000 na bata, sannan na nuna mata abin da na siya ma Saude. Ta yi min godiya. Ni ko na ce haba, ai Saude ƙanwata ce, balantana ta yi min alheri ƙwarai, kuma sakamakon alheri to ya zama alheri ne. Mun isa da Zara lafiya, mun iske ana ta suna, dangin miji da maƙota sun cika gida. Saude ta ji daɗin gani na sosai. Ta nuna murnarta, mun sha suna. Rahila ta kira ni ta ce ta zo gida gobe, ta ce ina Jigawa, na je suna. Na ce mata wallahi, gashi ma gobe zan dawo. Mun daɗe muna waya da ita kafin mu yi sallama. Da daddare mu muka gyara gidan da aka ɓata, sannan muka shirya wasu da kayanta na tafiya. Ta samu kayan suna ba laifi, sai godiya. Shi ma mijin nata ya yi iya bakin ƙoƙarin shi. Bayan duk mun gama ayyukan, ina kwance akan katifar da aka shimfiɗa mana, ni da ƙanwar maman Saude. Yallaɓai ya kira wayata. Sai na fita falo ina duba agogon bangon da ke ɗakin. 10 har ta gota. Amma abin mamaki, me ya saka yake kira na? Assalamu alaikum. Kina ina ne? Ko amsa sallama ta bibiye tare da magana ko ina ina ne. Ina gidan Saude a Jigawa. Can zaki kwana ne? Sai na haɗe wani abu a maƙoshina saboda na ji kamar azafafa yake magana. Eh, sai gobe za mu dawo tare da ita. Da izinin wa zaki kwana? Kin faɗa min kwana zaki, Sadiya? Sai na kasa magana, tunda dai bani da gaskiya. Sadiya, dan kina gaba da ni ba shi zai hana tasirin ni mijinki ba ne ya aiki a kanki ba. Kina yin abubuwa gaban kanki. Ina ta kau da kai, amma wallahi kin fara kure ni. Kar ki bari na faɗo kanki. Ban yi mamaki ba. To dama ni da yake jira bai samu dama ba sai yanzu. Kin aiko min Jidda da cewa zaki je suna. Na ce sai kin dawo. Na aika miki da kuɗi kin dawo min da su. Sadiya, me yake nufi da ni? Ashe ba zan ci albarkacin Jidda ki karɓi kuɗin nan ba? Dole sai kin nuna mata ni da ke babu jituwa ko? To kin kyauta, kuma yayi miki kyau. Ashe dai ya ji haushin dawo masa da kuɗin da na yi. Na ko ji daɗi a cikin zuciyata da ya ji shi ma haushin da na daɗe ina ji. Allah ya kai mu goben ki dawo. Za mu zauna sai ki faɗa min duk abin da ne miki da zafi da ya saka kika mai da ni da banza ta ɗaya, Sadiya. Ka yi haƙuri. Na faɗa saboda ina so ya ƙyale ni. Bacci nake ji, na gaji. Ba komai. Ko ban ji daɗi da kika faɗa min za ki kwana ba ne. Baki na buɗe na sake rufewa. Ya wani tausasa murya, jin na ba shi haƙuri. Sai ma abin nashi ya bani dariya. Sai da na murmusa, shi ma ina jin sa ya ɗan yi dariya kafin ya ce, na yi kiwon murmushin ki Sadiya ta. Na faɗa a ƙasan maƙoshi. Sai kin dawo gobe.
A matsayina na babba zan baki haƙuri a duka laifukan da yake tunanin na yi miki su, Sadiya. Ban yi mamaki ba, dama na san yana neman hanyar da za mu shirya ne. Na gaji, na gaji da wannan horon da muka yi wa juna. Ki dawo mu zauna mu warware komai a tsakanin mu, kin ji ko? Ya faɗa cikin sanyin murya. Sai na gyaɗa kai kamar yana gani na kafin na ce, "Sai da safe." Sai da safe, madam. Daga haka na katse wayata. Na daɗe zaune ina tunani. Dama yanzu ai ni zai ce na yi haƙuri, shi ba da gayya ya faɗi maganar da ya faɗa ba. Amma na haƙura, amma ba shi zai sa na manta da abin da ya yi min ba. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 63. Na ku har kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.